Haka ne tsarin Najeriya, haɗa kai da zumunta da jiyayya.
Tun da muke zaɓar ka har Allah ya ida nufi ka zamo shugaba a ƙasar nan, mun yi ta yi ne domin kyautatuwar zato a gare ka, ba wai dan tarayya irin ta addini zuwa su ƙabila ba. Zaton za ka yi gaskiya wajen gini da rabon arzikin ƙasa ba tare da nuna bambanci ba ya sa muka manne a jikinka. Mun yi zaton za ka zamo rumfar da za ta lulluɓe kowa, ba kamar yadda ka turo arewaci yankin jikinta na gasuwa ba. Saboda gadarar mun kamu da ciwon soyayyar da babu dalili a cikinta. Ka shirya kasafin kuɗi, ka bar arewa da rabon da babu gara ba daɗi, sauran yankuna kasafin su dumus. Dattawan musu garzayo roƙonka ka gyara, amma ka murtike fuska kana faɗin kar a ƙara tunkara ka da zancen. Gwamnatin ka ta tura marigayi Dr. Alex Ekwueme, mataimakin Shagari, zuwa asibitin ƙetare, amma ta ƙyale shugaba Shagari ya yi jinya a asibitin gwamnatin cikin gida, anan ya koma ga inda Allah. Wallahi mun fita fit daga aljihunka, dan ba za a sake mai da mu 'yan bora ba. Sako daga masu jin takaicin zaluncin da ake wa arewa.
Da fari da bakin ifirikiya a gidansa yake Najeriya. Haka ne.